Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai albarka, barka da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allah ga nan wani sirri na bugu na hisabi wanda a baya dai na ba da shi ya kai sau biyu ina ga. To sirri ne mai ƙarfi sosan gaske wanda kuma mujarrabi, matuƙar mutum ya jarraba shi kamar yadda aka yi, to in Allah da zai ga biyan buƙata. Duk da da yawa mukan magana, mukan ba da sirruka, wasu kan yi ba su ganin biyan buƙata saboda wani yana da matsala ta ijaba da sauransu da sauransu, wani kuma jarrabawa ce haka kawai za ta zo daga Allah da sauransu. To ana neman da farko zaka nemi yashi na kogi, amma kogin sai an nitse a cikin wannan kogin, sai a ɗebo yashin na tsakiyan ƙwaryan kogin kenan. In aka ɗiba sai a zo a shanya shi a sama, kar a shimfiɗa shi a ƙasa ko saman benci ko saman wani abu dai, ya dawo a saman wani abu yake. Idan ya bushe sai ka nemi turaren alƙalin goma sai ka juye a cikinsa. Idan ka juye sai ka dama yashi da turaren, ya dawo ƙamshin turaren yana tashi, sai ka samu farin ƙyalle, sai ka shimfiɗa farin ƙyalle, sai ka baza wannan ƙasa ɗin a kai. Idan Allah kai mu ranar Lahadi ake farawa da sassafe, idan aka yi sallan asubahi kafin rana ta fito, sai ka zuba wannan sadaran. Za ka sa duniya 4510, sai ka dake shi da yadu 1 4 4 1 kenan ko yauwa, gashi nan yadu za ka buge shi da 1 4. In ka buga zai fidda Wahabu, to sai ka yi wurdin ya Wahabu kafa 2150, afwan, da 56. Haka za a yi wannan wurin 2156. Za ka yi haka ne tsawon sati ɗaya. An fahimta? Ranar Lahadi za a fara da sassafe kafin rana ta fito za a yi wannan. Amma ƙasar da ka yi wannan bugun to sai ka ajiye ta, ba a sake wani amfani da ita sai wannan bugun kasatan kawai ake yi. An fahimta? Yau to insha Allahu rabbi, da izinin Allah mutum zai samu manyan kuɗaɗe. Wannan sirrin ana yin sa ne idan mutum yana son ya samu manyan kuɗaɗe. Haka zalika in mutum yana so ya mallaki muhalli, ko mutum yana so ya mallaki abun hawa, mota ko mashin, ko wani irin abun hawa ne, insha Allahu rabbi. Duk wani abun da kake so wanda hidima ne ta kuɗi za ta yi shi, to in Allah da izinin Allah idan kai wannan, to da izinin Allah mutum zai ga biyan buƙata. Sai dai kamar yadda na faɗa, mutum yana da matsalan ijaba, wanda kuma a baya ma dai na sha dai yin tsokaci, wasu suna son su san matsalolinsu, wasu kaza, wasu kaza. To nakan akwai lokacin da muka na ɗauki mutum 15 muka ce za mu musu bincike akan ijaba. To wani lokaci akan ɗan samun zama, wani lokaci kuma ba a samun zama, shi yasa abun sai a hankali. Wanda har a shekarar nan ma muka ɗan babba da shawarwari na mutane su yi bincike akan rayuwarsu domin su san menene halin da suke ciki da sauransu. To wannan dai sirri ne mun ba da shi fi sabilillahi wa rasulihi. Hadiyan wannan sirrin shine mutum yawa manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka salati. Insha Allahu rabbi, ga mai neman ƙarin bayani ko wani abu, to yana iya mana magana ko ta wannan lamban, ko ta WhatsApp, ko kira ta wannan lamba din mai 09031614201. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.